Kuma a nan gurin mu lura da wani abu, ya zama wajibi gwamnati ta san wani abu. Wato ba gwamnati shawara, gwamnati ta san lokacin yaƙi da lokacin da ba yaƙi ba. Kun gani abinda malamai suka yi, Sheikh Abdullahi Balalau tare da wasu malamai suka shiga suka fita aka tsaye da wancan yaƙi na Nijar. Malam, ba ƙaramin alheri bane gare mu. An lura, wallahi da an yi yaƙin nan da yanzu halin da muke ciki ya wuce haka. Ba mamaki ana cikin wancan yaƙi, waɗancan da kake gani kullum suna raba ƙasa su ce this is the right time, su ma su ɗago, ya zama can yaƙi can ma me shi kullum maƙiyi ai a shirye ki. Allah ya taimake mu, malamanmu na addini suka shiga suka fita aka dakatar da wannan yaƙi. Wannan yaƙin da za a yi na Nijar zai haifar da yunwa, za a samu asarar rayuka, za a samu asarar dukiya, za a samu asara daban-daban. Babban abin da yake ciki, za a samu asarar ƴan uwa musulmi. Duk wanda za a kashe can musulmi ne, wanda za a kashe nan kusan mafi yawa menene? Musulmi ne. An lura? Sannan za a samu lalacewar zumunci. Mutanen da suke aure a Nijar 'yan Najeriya, Allah kaɗai san adadinsu. Haka nan mutanen da aka auro mata daga Nijar suka zo Najeriya aure, Allah kaɗai san adadinsu. Mu tsakaninmu da mutanen Nijar babu yaƙi, sai dai 'yan uwantaka na musulunci da 'yan uwantaka na harshe da Allah ya haɗa mu. Ana ganewa? Abinda malaman suka yi sun kyauta, shine amfanin masu ilimi cikin al'umma. Kuma aka saurare su, Allah ya taimake mu ba a yaƙin ba. Mun gode wa Allah da ya sa ba a yi wannan yaƙi ba. Eh, mun ji daɗi. A to na amfanin yaƙi? Eh, shi yaƙi farkonsa aka sani, ƙarshen wa ya sani? Ka duba yaƙin da ake da Rasha da Ukraine, yaya akwai daɗi? Sai da yaƙin ya shafe mu a nan. Dalilin wannan yaƙin ne fulawa ta ƙara tsada, saboda can ake kawo alkama da wasu abubuwa. Cikinsu aka samu wani ya je inda alkamar take duk ya ƙone ta gaba ɗaya. Mahsul ɗin an tara duk ya ƙone shi gaba ɗaya. Abin sai da ya taɓa mu a nan. Shi yaƙi haka yake. Yau da za a kama yaƙi da Najeriya, ba fata nake ba, a ce a samu wani ya duba ɗan inda ake tono man duk ya ƙone shi. An lura? Ya ɗan jefe shi ya ƙone shi. Sai ka ji an ce mai yayi tashin goron zabi a duniya, saboda man da ake haƙowa a wuri kaza an daina haƙowa. Lokacin yaƙin Iraki mai bai tsada ba. An lura? Yaƙi ba alheri bane. Kuma muna gane wannan? To ya kamata gwamnati ta san lokacin da ya dace a yaƙi da kuma lokacin da bai dace a yaƙi ba. Duk wanda yake gwamnati ya san wannan. Yawwa, sannan akwai wanda nakan ji